أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 18 ga watan 7 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 26 ne ko ga watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci, Allah ka ba mu dace a duniya da lahira, Allah gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci da muka saba saduwa mai albarka ga abin da ya shafi abubuwa na addinin musulunci. To, ‘yan uwa musulmi, yau za mu ci gaba da wannan bayani da muka saba yi, wa nahanu fi faslis salati qismul khamis. Muna nan dai a cikin fasalin sallah da yake mai faɗi ne, yau kuma a kashi na biyar za mu tashi, ‘yan uwa musulmi. Wato kashi biyar ɗin nan ma ya ta'allaku bi salatil khawfi, wato abin da ya shafi sallan tsoro. Idan tsoro ya shafe mu, yaya za mu yi sallah a wannan lokaci? Alqur'ani bai ko babbar komi ba, li anna alqur'ana tibyanan li kulli shay'in. Alqur'ani shine yake mana bayanin dukkan komi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahyanan najidu anfusana fi qitalin mundu zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Mu musulmi sau da yawa mukan samu kanmu a cikin yaƙi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ila ma ya hadisu la'ana, haka nan har zuwa ga abin da yake faruwa a yanzu fil awtani, a cikin ƙasashe daban-daban, minal fitani, na fitina, kama ya hadusu fi watsanina Najeriya wa Nijar wa Chadi wa Cameroon, kamar yadda yake faruwa a cikin ƙasarmu nan Najeriya da ƙasar maƙotanmu ‘yar uwanmu Nijar da kuma Chadi da kuma Kamaru. Wa kaifa nusalli idza wujidana fi hadhihi fi halatil khawfi? Yaya za mu ba da sallar mu idan mun samu halin kanmu a cikin wannan irin tsoron? Allah ke zai gwada mana. Wa idza hadatha hadha al-khawf bi sababil qitali nu'addi salata. Idan firgici na tsoro ya same mu ko na makamancin na yaƙi da kuma abin da ke faruwa a yanzu, to ‘yan uwa musulmi, Qur'ani ya ba mu izini mu ba da sallar mu kama ja a fi suratin Nisa'i, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nisa'i aya ta 101, ta 102, ta 103, inda qaulihi ta'ala: wa idza darabtum fil ardi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Wannan suratul Nisa'i kenan, lamban ayoya da aka baku ɗin nan, ƴan uwa musulmi, kamar yadda Abdullah Hassan Lamido ya karanta mana ita. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa manzon Allah tare da sahabansa, tare da masu tafiya yaƙi tare da shi, baradensa, sojojinsa, ya ce: ya Rasulallahi, wa idza darabtum, idan kuka yi tafiya dukkan ku jam'in ku, manzon Allah na ciki tare da sojojinsa. Wa idza darabtum, idan kuka yi tafiya, fil ardi, a bayan ƙasa, tafiya irin ta yaƙi, falaysa alaikum junahun, babu laifi akan ku. Ni ne mai ɗora laifi. Allah ya ce na cire wannan laifi, ba ku da laifi. An taƙasuru, ku riƙa rage, minas salati, na sallan nan naku, kamar yadda aka saba ta, to sai a rage ta domin halin yaƙi. Malam, kaji karɓar larura wajen Alƙur'ani, kaji karɓar larura wajen musulunci, kaji karɓar larura wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace amma rage sallan da na yadda ku in kun rage baku da sallah da sharaɗi. In harfu shar'in jazimun tajzimu fi ilaini. In khiftum, in kun ji tsoron, an yaftinakumul ladina kafaru, Kafirai za su fitine ku, kuna gwabza yaƙi da kafirai, ba za su bar ku ku natsu ku cika sallan nan ba. To ni Allah da na sa ku yi sallah, na yadda ku rage ta, inji Allah subhanahu wata'ala. Innal kafirina, Allah ce domin lalle kafirai, kanu lakum, sun kasance gare ku, aduwan, makiya ne, mubina, masu bayyana kiyayya, in sun samu za su kashe ku. Gaba ma sai ya ce wa idza kunta fihim.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Ya ce musu.
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Ya ce.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Ya ce mana.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم.
Ya ce.
إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Wannan tafiya ta wannan yaƙi, Allah kaji abin da ya ɗauke. Ya ce to wa idza kunta fihim ya Rasulallahi, idan ka kasance a cikin su tafiyan yaƙin nan za ku tafi tare ne, ba sariya za ka aika ba. Yaƙin da manzon Allah baya ciki zai aika sahabbai ne su je su yi saboda wata larura da take kansa, to ana kiranta sariya. To wannan yaƙi idan ka kasance fihim a cikin su, fa aqamta lahumus salata, kai zaka tsaida musu sallah, kai ne chief imam, kai ne zaka yi limanci su zo su bi ka. Idan ka tsaida sallar nan, falta qum ta'ifatun minhum ma'aka, to a samu wasu yankin jama'a a raba su biyu, jama'an farko ta kasance daga cikinsu ma'aka tare da kai, ai fi salati, a cikin sallan nan da ka tsaida ya Rasulallahi. In sun zo su yi sallah tare da kai, wal ya'khudhu aslihatahum, amma su yi sallah makaminsu yana hannu. Idan ana fagen daga za a yi yaƙi, wato kakan ga soja ya ajiye bindigansa a gabansa, ana so ma ka rataye ta domin kar a mamaye ka. Kaji yadda Qur'ani yake koyarwa. Don haka su riƙe makamansu, makaminka yana rataye a jikinka kana cikin sallan nan. Allah ya ce sojojin naka da za su yi sallah da wannan hali za su yi sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sallah. To sai Allah ya zo ya ce fa idza sajadu, su wayannan kashi na farko, ai atammu kasarahum, in suka zo suka cika ta sallan su nan, su jira ma'ana sallah, idan suka zo suka cika ta sallan su bi anfusihim da kawunansu, war rasulu sallallahu alaihi wa sallama fi rak'ati thaniyati, annabi kuma yana cikin raka'a ta biyu. Qur'ani ku biyo shi, mai hankali ne zai warware abin da yake cikin sa. Su in annabi kai raka'a ɗaya da su, to Allah ya yarda yanzu tare da kai akwai su, jam'i ne, sai a ce tum, ba a ce fa iza sajadtum ba, a'a, sai aka tsame annabi domin yana nan a cikin raka'a ta biyu, yanzu shi ya miƙe yana sallah. Allah a nan ya yadda su kuma fa'iza sajadu, su idan suka cika ta sallansu, ai ƙasarunsu, a timu ƙasarahun bi anfusi, su cika ta ɗaya da kansu, war rasulu sallallahu alaihi wa sallama fi raka'atil saniya, manzon Allah a lokacin yana cikin raka'a ta biyu, ba'da raka'atil ula, bayan raka'a ta farko, allati sallaha ma'ahu, wanda annabin ya sallah da ita tare da su. To idan suka cika ta ɗaya, manzon Allah na tsaye yana ta karatunsa cikin raka'a ta biyu, su a nan za su cika da nasu, fal yakunu min wara'ikum, manzon Allah sai su koma bayan ku, maza su tashi tafi su barka kana sallah kana tsaye. Wal ta'ati ta'ifatun ukhra, ɗaya jama'ar kuma lam yusallu, wanda ba su yi sallah ba da suna tare arna, to wannan da suka yi da kai suka samu su je su karɓe su, su kuma su zo lam yusallu, wanda ba su yi sallar nan ba, fal yusallu ma'aka, su ma su samu sallah tare da kai. Ba wai manzon Allah zai yanke sallah tare da su ba ne in ya zo a sake ta da wata, a'a, idan yayi ɗaya da su, dama Allah ya da su yi kasaru, wato shikenan in yayi ɗaya da su ya miƙe sallah, su su komo su ɗayar yaddan Allah ne.
Sai su tashi su bar manzon Allah na karatu a cikin ta biyu a tsaye, ga tilawa da mai ta tilawa, har waɗancan su zo, waɗancan su je su karɓe su, su ma waɗannan lam yusallu wanda ba su samu sallah tare da kai ba, su zo fal yusallu ma'aka, su yi sallah tare da kai, su same ka kana tsaye kana cikin sallan nan, ka su zo su yi kabbara su bi ka, amma su ma a halin da za su bi ka sallan nan wali akudu hidrahum, to su zauna kan shirin su. Sallah a wajen yaƙi, za ka yi sallah akan tunani a zuciyanka kana sallan nan yanzu abokan gaba za su iya afko maka, su zauna a wannan hali. Wa aslihatahum, makamin su na hannu. Wa rasulu sallallahu alaihi wa sallama, alhali manzon Allah hina idin a wannan lokacin raka'atu thaniyati, yana cikin raka'a ta biyu. Wa idza sallama ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama fi rak'ati thaniyati, idan manzon Allah ya kawo ta biyun nan bayan wayannan sun zo sun riske ta, in yayi sallama, wa yatimmul junudu hina idhin raka'atahumul ula, wayannan sojoji da suka zo suka bi manzon Allah don su samu sallah da tare da shi, to su ma sai su cika wannan raka'a su ta farko da aka tsere musu, kama atamma ikhwanuhum bi anfusihim, kamar yadda rundunan sojoji da suka karɓo su suka samu sallah tare da annabi, su ma da kansu suka cika ta. Ƴan uwa musulmi, wa idza salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa idan salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallama raka'ataini, annabi ya samu raka'a biyu, wa kullu firaqin min aljunudi salla raka'ataini, kowane abinan yanki na sojan nan, wato na runduna, shi ma ya samu ya yi sallah raka'a bibbiyu, wa'yancan sun yi biyu, manzon Allah ya yi biyu, kowannensu ya samu ƙasaru. ‘Yan uwa musulmi, kuma bayan wannan tsari da aka yi, dubi tsananin yaƙi, aka ce a kasa sojoji kashi biyu, wannan runduna su je su tare arna, wa'yannan su zo su yi sallah da annabi. Ai wa fi hadal usulubi ihtimamun bil jam'i. Wannan tsari da aka yi akwai muhimmancin jam'i, akwai nuna muhimmancin jam'i. Hakkar wani katon banza ya zo ya same ka ya ce babu jam'i a cikin Alƙur'ani. Dubi tsananin yaƙi, sai an tare wa'yancan su je su tare arna, manzon Allah ya zo ya jam'i da wa'yannan, sannan abin da suka samu su cika ta su je su karɓi waɗancan ƴan uwansu, su ma su zo su samu jam'i tare da manzon Allah. Amma kana cikin gari wani katon banza ya zo ya ce maka wai ba jam'i, ba jam'i, ka zo kai sallah kawai ka tafi. Malam da Allah shi ko daga ina ya zo? Shi wannan mutumin shine annabi wa kenan? Annabi kantoma kenan ko? Domin in ba annabi ba mai iya da irin wannan, ya zo ya ce ba jam'i a duniya. Manzanci ya kare, manzon Allah shi ya zo da jam'i. Aka umurce su kuma su gina masallatai a shiga ai jam'i. So sannan ga wurin yaƙin nan sai an tsare, dole an tabbatar da jam'in nan. Ƴan uwa musulmi, mu lura, karatu fa ya mana kaɗan, dukkan mu yanzu muka fara neman karatun nan. Ba kai komi ba, ba ka fara ba za a ce akan wani. Amma kawai kana zaune a ɗakin ka wani zai ce maka ba jam'i, ka ce a yanzu kan na samu malami. Ni ai bana jam'i. Kai gabara ka ba mu wuri. Dubi wajen yaƙin nan yanda aka tsare jam'i. Amma man yu'awwilu hadhihi al-aya bi annaha tadullu ala rak'atin wahidatin fa huwa muqti'un. Kuma duk wanda zai zo wannan aya da muka yi bayanin ta yanzu ta ƙasarun nan, ya zo ya fassara ta a matsayin raka'a ɗaya ce tal, fa huwa muqti'un, wannan mai kuskure ne. Li'anna al-Qur'ana la yaqbalu hadha at-ta'wila, Qur'ani ba zai karɓi wannan fassara ba. Wa idza hasabta hadhihi salawati bi ayatiha fil Qur'ani, da ka ɗauki sallolin da muke yi ka watsa cikin ayoyinsu na Alqur'ani, inda duk Allah ya ambaci sallar nan abin da muka faɗa baya, to in ka fassara ta raka'a ɗaya, Qur'ani ba zai karɓi wannan fassara ba. Wa amma aqidatu allati tadullu ala anna salawati kullaha raka'atan wahidatan fil Qur'ani fa hiya aqidatun batilatun. Amma aqidan da ta zo tana nuna cewa kowace sallah raka'a ɗaya ake mata a cikin Alqur'ani, fa hiya aqidatun batilatun, wannan aqida ɓacecciya ce, barna ne a cikin addinin musulunci, kama qara'anaha, kamar yadda muka karanta ainihin tarihin zuwan raka'a ɗaya fil kutubil musannafa, a cikin littattafin da aka wallafa. Domin kai kana gida, kai an zo an ce maka raka'a ɗaya, kawai kana yin ta, baka san daga inda ta taso ba, baka san dalilin da raka'a ɗayan nan ta faru. An ce maka an ce duk sallah asubahi, azhar, la'asar, wasu ma sun cire la'asar ɗin, wai babu ita. Kana ɗakin ka fa aka faɗa maka wannan magana, kuma ba annabi ne ya zo maka ba, a wani ƙato ne kawai mai cin tuwon dawa. Malam, da Allah da annabi ka duba ka gani, kawai ka yadda baka san Qur'ani ba, baka san komai ba, baka san ma'anansa ba, baka san fassaransa ba, sai ka yadda an cire maka la'asar. To Allah ka ji.
To don haka ashe kenan ɗan uwa musulmi, wannan aqida ɓacecciya ce, kamar yadda muka karanta tarihin zuwan raka'a ɗaya fil kutubil musannafati, a cikin littafin da aka wallafa na Yahudawa, wa qalu fiha, a cikin wannan tarihin zuwan raka'a ɗaya gashi nan. Wai ku duba littattafan nan mana, ko ba kwa karatun su ne, ko ba kwa dubawa ne, ko menene ya faru da ku ne idan an faɗa muku abu ba za ku bincika shi ba? Kamar yadda muka karanta tarihinta a cikin littattafan da aka wallata, wa qalu fiha, ga abin da suka faɗa, annar rasul sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qama fi salati, ya tsaya zai yi sallah, wara'a sai ya ga abawaihi, mahaifinsa da mahaifiyarsa, fin nari, a cikin wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mai sallah raka'a ɗaya, kowace duniya kake ka sani, idan kana sallah raka'a ɗaya kowace sallah, to ga aqidanka. Manzon Allah ne, in ji Yahudawa suka ce manzon Allah ya tashi zai sallah, sai ya ga mahaifinsa da mahaifiyarsa finnari, a cikin wutan jahannama. Fafazi'a, sai ya firgita, wa sallah raka'atan wahidatan, sai ya sallah raka'a ɗaya. Wa furida ha hakaza, wai sai aka farlanta da haka, don haka sallah raka'a ɗaya ne. Wai shin tukun ko ba ku da littattafan ne, ko ba ku bincike? Kai duk kullu man habba wa dabba, da jaki da doki, kowa zai tsara maka addini, kana ɗakin ka baka karatu, kunu sai ka zo ka bi. Ranan kiyama ya zaka yi da Allah subhanahu wa ta'ala da ya hore ka ka tashi ka yi karatu ka bincika? Kawai sai a zo a gaya maka, ka zo kawai kana kwance ka bar addininka. To da Allah kun ji tarihinta, kun ji tarihinta. Manzon Allah ya tsaye da sallah, ya tsaye da sallah, ya kabbara, kawai sai ya ga mahaifiyinsa da mahaifiyarsa suna cikin wutan jahannama. Fafazi a sai ya firgita, hankalinsa ya tashi, wa sallah raka'atan, sai ya sallah raka'a ɗaya, wahidatan, guda ɗaya. Wa furiba ha hakaza, sai aka fallanta ta cewa eh, ta sallah raka'a ɗaya ne. Wa hadhihi aqidatun ba'ilatun, wannan aqida ce batatta, la asala laha fil qur'ani, ba ta da asali a cikin alqur'ani, wala fi dinil islami, babu ta da asali a cikin addinin musulunci. Li anna rasul sallallahu alaihi wa sallama, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mata abawahu, mahaifinsa da mahaifiyarsa sun riga sun mutu, munzu wiladatihi, tun lokacin haifuwansa, wa huwa yatimun, shi ya tashi yana maraya, kama ja a fi surati duha, alam yajidika adalla.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Shikenan Allah ya ce alam yajidika yatiman fa'awa. Ya rasulullahi, wannan ni'ima da muka baka na annabta, ka tashi kana ta wa'azi, dubiyan da Allah ya taimake ka, alam yajidika yatiman, Allah bai same ka maraya, fa'awa, yi taro ka ba, ya karfafe ka, yau duniya duk musulunci ya mallake ta, ko mutum yana so ko baya so. Dubi ƙarfin da Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa abawahu mata qabla risalati, kuma ka tabbata kai mai wannan aqida, muna tabbatar maka mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa sun mutu qabla risalati, kafin wato a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kawo sotu Yasin, ya ce Yasin wal Qur'ani lakin innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal aziz litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafiluna. Mun aiko ka ne ka gargaɗi wayannan mutanen garin Makka da manzoncinka ya same su, da annabtansa ya same su, wato litunzira qauman ma unzira aba'uhum, wato wayannan mutane ubanninsu ba a musu gargaɗi ba, fahum gafiluna, suna cikin rafkana, Allah bai turo musu ba, Allah bai turo musu ba. Kaji irin mutanen da Allah ya aiko manzon Allah. Kuma laqad sabata wa'dullahi fil qur'ani, muna tabbata masu wannan aqida, alƙawarin Allah ya tabbata a cikin Qur'ani, Allah yu'azziban nasa, Allah ba zai azabtar da mutane ta hanyar zalunci ba, hatta ya ba'asa rasulan, sai ya in ya aiko manzo tukunna, kuma manzon ma sai in an kishi. Inda qaulihi ta'ala fi suratul Isra'i, cikin Isra'i aya ta 15, aya ta 16, aya ta 17, Allah ya ce man da ku biyo mu ɗan uwa musulmi.
فإنما يهتدي لنفسه.
Ya ce mana
ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Ya ce a gaban.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ya ce to mani da wanda ya hau kan shiriya, ya bi alqur'anin nan, ya bi abin da alqur'anin nan yake baya masa, fa inna ma ya tadili nafsi, shiriyan ai a kansa yake yi wa, shi ne yake son aljanna, yake tsoron wuta. Wa man dalla, kuma wanda duk ya bata, ya bar abin da qur'ani ne yake faɗa masa, fa inna ma yadillu alaiha, shi ma batan kwana kaɗan zai dawo kansa, domin shi zai shiga azaba.
Kuma idan an je lahira, da wanda ya zo ya sa ka ɓata addininka, da kai da ka ɓatan, wala taziru waziratun wizra ukhra, babu ɗaya da zai ɗauke laifin wani a cikin ku. Babu wata rai da za ta ɗauke, wata mai ɗaukan nauyi ta ɗauki laifin wani ta ɗauka kare shi, babu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa azaba za a bashi. Kuma mu Allah a al'adancinmu, kuma a adalcinmu, Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, mu ba mu zama za mu azabtar da mutane ba haka kawai a banza don zalunci, hatta nab'atha rasula, har sai in mun aiko musu manzo, manzon ma sai in sun ƙi shi tukunna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ya za ka ce uwar mahaifin annabi da mahaifiyarsa suna cikin wutan jahannama? Haba malam, ka yi adalci kenan? Ka bi alqur'ani kenan? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ku kalle mu da kai mu Allah a adalci mu, ba za mu azabtar da mutane ba hatta nab'atha rasula, sai in mun turo musu manzo, a manzon ma sai sun ƙi. Kuma ya ce ya Rasulallahi, dubi tun mutanen da nake hallakarwa, mutanen Nuhu, mutanen Hudu, Salihu, Ibrahim, Musa tsakaninsa da Fir'auna, ka bi diddigin tarihin wa'anda na hallaka, ban hallaka su a banza ba. Sai kowace al'umma sai da na aiko mata manzo, sai da ta ƙi manzon tukunna. Kuma ka dubi in na zo hallakarwa, Allah ke faɗa wa annabi, nakan ware manzon da wanda suka masa da'a bana taɓa su. Su wa'annan dai da suka ƙi su nake hallakarwa. To tunda nake aiko al'umma haka nake yi. Wace wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Na'am, na'am.
ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce wa kam ahlakana min alquruni.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce wa idza aradana, ko su mutanen da da na hallaka ya Rasulullahi, idan muna nufin an nuhlika qaryatan, mu hallakar da alƙarya, mun tashi za mu hallaka ta, wato da cikin mashi'an mu, ba haka kawai muke hallaka ta ba, amarna mutura fiha, sai mu turo umurni zuwa ga mutura fiha, mana'intan ciki, sarakunan ciki, masu kuɗin ciki, manyan mutanen garin, manyan fadawa, manyan maluman ƙasar wanda ake ji da su, sai mu turo musu manzo da umurninmu, da an ce musu a yi kaza a bar kaza, fa fasaqu fiha, sai su fice daga cikin umarnin su da su cewa Allah ba za a yi ba, duk abin da za a yi a yi, kamar yadda mutanen Nuhu suka yi, kamar yadda Adawa suka yi, kamar yadda Samudawa suka yi, kamar yadda mutanen Ibrahim suka yi, kamar yadda mutanen Fir'auna Musa suka yi, kamar yadda mutanen Salihu da su Lutu da su Shu'aibu suka yi, muka hallaka su. Kaji abin da ake bi, usulubin da Allah yake bi. Daga nan idan sun ƙin, fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalman azaban mu ta tabbata akan wannan al'umma, fa dammarnaha, sai mu halakar da ita tadmiran, halakarwa. Fa kaifa yu'adhibu Allahu walidai rasulillahi sallallahu. To yaya zaka zo ka ce Allah ya azabtar da wato mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu? Wa kam ahlakana, ai da yawa muka halakar min alquruni, na al'ummomi daban-daban, min ba'di Nuhin, bayan al'umman Annabi Nuhu. Ka je ka duba, ba al'umman da muka halakar da ita akan banza, ba al'umman da muka azabtar da ita haka kawai da zalunci. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ai Ubangijinka ya isa a ce ya san iya laifin da bayi suka yi halakar da su, kuma mai ganin abin da suka yi ne. Haka ne, malamai sai su ga Allah ku ji wannan tabargaza dai, ‘yan uwa musulmi. Wannan fa su ne hadisan, wannan fa su ne Buhari da su Muslimu da su wane ne suka rawaito muku fa, ‘yan uwa musulmi. Kwanan nan aka turo min wani audio ma daga Kano, wato Malam Salisu daga Kano ya turo min shi, na ga wani malami, na Izala ne, yana ɓaɓatu, wai yana cewa a kawo hadisin Anas guda ɗaya, wai yana kiran Abdul Jabbar, tunda ya ɓata hadisin Anas, ya kawo masa wato hadisi guda ɗaya ko ruwa. Haba malam, ai muna ce maka wallahi baka san littattafan ba, baka san hadisan sa ba, baka san Buhari ba, baka san Muslimu ba, baka san Turmuzi ba, baka san Ibnu Majah ba, baka san Nasa'i ba, baka san Abi Dawud ba, baka san Muwatta na Imamu Malik ba, baka san su ba, ƴan uwa musulmi. Wannan mutumin daga ji kurun bai san su ba. Wa'annan littattafai ka je ka duba cikin su mana. Ka je ka duba cikin Muslim, Sahihu Muslim da kuke gadara da shi da su Buhari, me ya faru? Ka je ka duba hadisin man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Tun manzon Allah na da rai a tsakiyar sahaban suka kantara masa ƙarya. Ƙaryan ta zo ta same shi, aka ce wani da wani suka faɗa.
Suka ce manzon Allah ahmara wajahu, fiskarta ta canza, idonsa yayi ja, ya zo ya hau kan mimbari, ya ce musu, to ku dakata ku ji, ya ku mutane na. Yace man kazzaba alayya muta'ammidan, ya ce falyatabawwa maqadahu minan nari. Daga yau duk cikin ku wanda ya sake min ƙarya ya shirya gurin zaman sa wuta ne in kiyama ta tsaya. Wannan hadisin duk a cikin littattafan nan suke. Kai da ka san in ka karanta wannan hadisin zaka ce sahabbai ba su samu saɓani ba, zaka ce ba su samu saɓani ba. Ka je ka duba mana abin a sunnatu qabla tadawini, ka je ka duba tarihu tashri'il Islami, ka je ka duba wato ga sunan dai littattafai kawai, ka je ka duba inda Sayyidina Abubakar wa Abu Huraira, ka je ka duba rigiman da ta faru, ka je ka duba Sayyidina Umar da Abu Huraira. Sayyidina Umar bulala yau Abu Huraira, ya ce Abu Huraira in baka daina yi wa Annabi ƙarya ba, ya ce sai na daddaka ka. Je ka duba ka gani, ka je ka duba Sayyidina Usman yanda ya suka yi da Abu Huraira, shi ma sai da ya gargade shi ya ce wallahi zai kore shi a ƙasar su ta Dausi, ƙasar Kirdu, ya ce sai na kore ka ka koma. Sayyidina Ali, ka je ka duba yanda suka yi da Abu Huraira, ya ce tunda yake a duniya wato bai taba ganin mutumin wanda yake yankawa Annabi ƙarya kaman Abu Huraira ba. Je ka duba littattafan muna, ya zaka ce sahabbai ba su yi wannan abubuwan ba? Ka je ka duba. Ka je ka duba kuma Abu Hurairah da Aisha, ya zo jikin gidanta yana sallah, ɗakinta. Tana sallah lokacin, ta ji Abu Hurairah yana faɗa, "Annabi ya ce, Annabi ya ce." Ta ce, "Ina sauri in gama sallah, in yi tasbihi na da na saba, in zo in ƙaryata Abu Hurairah kafin na gama ya tafi. Da na gama sallah da na zo na ƙaryata shi, ƙarya yi wa Annabi." Wannan abubuwa kai muna faɗa maka ma kai baka san su ba. Ka je ka duba kuma hadisin man kazzaba alayya muta'ammidan, tun zamanin Annabin yana da rai aka ta yanka masa ƙarya, ƙarya tana yawo a garin Madina. Ka je ka duba hadisan. A Qur'ani ba za ka samu wannan tarkacen ba. A cikin hadisan ne manzon Allah ransa ya ɓaci, ya hau minbari ya ce, to daga yau duk wanda ya sake yanka min ƙarya a cikin ku ya zauna wurin, ya shirya wurin zaman sa a wuta. Hadisai sun fi ga suna ratata. Kaga da na ji gani ni kan na yi dariya, nace wannan bai san komai ba a ciki ba kawai shi. Allah ya kare mu. Wa kaifa yadkhulu abuhu wa ummuhu fin nari qabla risalati? Ta yaya ma musulmi zai tunanin mahaifin Annabi da mahaifiyarsa wato sun shiga wutan jahannama, kuma Allah ya azabtar da su qabla risalati, tun ba aiko ba? Bayan sun mutu, manzon Allah yana da yatiman, fa amma ibnan wa alam yajidka yatiman, yana maraya, yana kankani. Alam tasma'u qaulallahi tabaraka wa ta'ala fi surati Taha? Ba ku ji maganan Allah ba ne a suratu Taha aya ta 134 inda qaulihi walau anna ahlaknahum.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Laula arsalta lana. Ya yanke mana. Na'am. Allah ya ce ba ku duba magana ba ne a cikin suratu Taha, wannan lamba da na baku, walau anna ahlaknahum, su fa mutane Allah ya ce da mu Allah za mu halakar da su bi azabin, da wata azaba, min qablihi, kafin zuwan Alqur'anin nan, laqalu, to da sun ce wa Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, kai ka san zaka azabtar da mu a duniya ko a lahira akan wannan, me ya hana ka aiko mana rasulan, manzo? Idan ka aiko mana manzon nan, fa nattabi'a ayatika, sai mu bi ayoyinka mu yi aiki da su, min qabli an nadhilla, tun kafin mu kaskanta, wa nakhza, mu walakanta, mu kunyita ranan kiyama. Haka kawai sai ka zo ka azabtar da mu baka aiko ba. To yanzu manzon Allah bai aiko ba, yaya za ku ce an azabtar da su wa'incan tun ba aikon ba? Laqalu, ai da mutanen sun ce wa Allah, mahalan mahalan ya Allah, dakata dakata Allah. Abinda aya take faɗa kenan, da mutane sun ce wa Allah wajen azabtar da su, dakata dakata Allah, lima tu'adhibuna, don me zaka azabtar da mu, walam tursil ilaina rasulan, baka aiko mana manzo ba, fanattabi ayatika, mu bi ayoyinka. Da Allah malan kaji, da mutane haka za su faɗa wa Allah, to mu sani Allah ya riga ya faɗa mana, wa ma rabbuka bizallamin.
وما ربك بظلام للعبيد.
Wa ma rabbuka, Ubangijinka ya Rasulullahi, a adalcinsa, a ɗabi'ansa, a rahamarsa, bai zamo bizallamin, mai zalunta, lil abidi, ga bayinsa ba. Haka kawai Ba hawa babu sauka, kawai ya je kama su danna su a wuta ranar kiyama. Allah baya haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatta anta la tadribu ibnaka illa ba'da al-amri, har kai ne haihuwan ƴaƴa wanda kake aure ka haifi cikin ƴaƴanka, babu ɗan da zaka daka sai wanda ka bashi umurni ya ƙi. Ba za ka samu ɗanka kawai lami lafiya kurin ka zo ka kama shi da duka ba. Ba a yin wannan in ba mutum hauka cewa yayi ba, har kai mai aihuwa. To ya zaka ce Allah shine zai haka? Wa mimma yu'akkidu hadhihi al-ayati, daga cikin abin da ma zai sake ƙarfafa wannan ayoyi, wal tafit ila suratin nisa'i, wai ga cikin suratul nisa'i aya 163, aya 164, aya 165, inda qaulihi ta'ala inna auhayna ilayka.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Na'am.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب.
Na'am.
وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Sai ya ce a gaban.
وآتينا داود زبورا.
Kun ji abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce inna lalle mu Allah auhaina, mu muka aiko ilaika zuwa gare ka, mu muka aiko ka, mu muka naɗa ka annabi, kama auhaina, kamar yadda muka aiko wahayi ila Nuhin zuwa ga annabi Nuhu. Ba shi kaɗai ba, wannan biyu da dukkan ma annabawa da suka zo min ba'dihi bayan annabi Nuhu. Kai annabi Muhammadu jika ji, wa auhaina ila Ibrahim, mu muka aika zuwa ga annabi Ibrahim, wa Isma'ila, mu muka yi sako zuwa ga annabi Isma'ila, wa Ishaqa, mu muka yi wahayi zuwa ga annabi Ishaqa, wa Yaquba, mu muka yi wahayi zuwa ga annabi Ishaqa, wal asba'i da jikokin su irin su annabi Yusufu, irin su Zakariya, irin su Yahaya. Wa Isa, mu muka yi wahayi sako zuwa ga annabi Isa, wa Ayyuba, mu muka yi Ayyuba wahayi, wa Yunusa, mu muka yi annabi Yunusa wahayi, wa Haruna, mu muka yi annabi Haruna dan uwan annabi Musa wahayi, wa Sulaimana, mu muka yi annabi Sulaiman wahayi. Annabi Muhammadu kaji, wa ataina Dawuda zabura, ta wannan hanyar muka ba annabi Dawuda zabura. Bayan su ma wa rusulan.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Ya ce a gaban.
وكلم الله موسى تكليما.
Allah ce ko ba ma iyakansu ba, wa rusulan akwai wasu manzanni kad qasasnahum alayka, waɗanda mun riga mun baka labarin su annabi Muhammadu, su ne Allah ya ambata a cikin Qur'ani nan, min qablu kafin kai ka zo, wa rusulan akwai kuma garken annabawa manzanni da yawa, lam naqasushum alayka, sam sam ba mu baka labarin su ba annabi Muhammadu, baka san su ba. Kai daga cikin su wa kallama Allah Musa ta kalima, Allah ya yi magana da annabi Musa ta kaliman zance, babu tafinta babu mala'ika, Allah ya faɗa annabi Musa ya faɗa. Allah ya ce waɗannan rusulan mubashirin.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Ya ce mana.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce wa manzon Allah to kaji dalilin zuwan waɗannan manzanni da na aika ya Rasulullah kafin kai mu aiko ka. Rusulan manzanni ne da na turo su, mubashirina masu zuwa su yi albishir, su ce duk wanda ya bi su ya bi littattafin da aka ba su dan aljanna ne, shine albishir. Wa munzirina mun turo su yi gargaɗi fa duk wanda ya bi abin da aka aiko su da shi fa wato wuta ne zai tafi. Allah ya ce na turo su ne ga dalili ga illa, li ɗin nan li Allah li lamu ta'lili lamun illa lamun don li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli. Na aiko su ne don kada hujja ta kasance ga mutane alallahi akan Allah. Allah ya zo zai kama su ce dakata, ka aiko mana manzanni. Malam kaji dalilin aikan manzanni. Kaji dalilin aikan manzanni. Don kada hujja ta kasance lafiyayya ga mutane alallahi su kafa wa Allah da ita ba'dar rusuli bayan manzanni to Allah ya riga ya gama hanzarin su. Wa kana Allahu Allah ya kasance aziza mabuwayi ne kuma hakiman guni ga tsara Allah mai hikima ne. Dubi yanda ya aiko manzanni babu mutumin da zai iya ba da Allah hujja yanzu Allah ya riga ya gama. Li'anna ayatil qur'ani domin ayoyin qur'ani nan tuqawwi ba'daha ba'dan shashin suna ƙarfafa shashi. Siyaki na ƙarya suka mutabaqa na sai an yi istinbatul qur'ani bil qur'ani. Wa kaifa yuqalu an yadkhula abuhu wa ummuhu fi nar, to yaya hankali zai ɗauka cewa mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa suna cikin wuta qabla risalati kafin ayyo sako?
Wa hadhihi al-aqidatu, to wannan aqida hiya allati buniyat biha ar-rak'atul wahidatu, da wannan aqida aka gini sallah raka'a ɗaya. Duk inda ake yin ta a duniya, duk wanda kaji ya ce wato sallah raka'a ɗaya ake a kowace sallah, to wannan shine aqidansa. Dan uwa musulmi, sawa'un ya san littattafin da aka faɗan ko da bai sani ba, ya sani dai in yana wannan sallah ya yadda mahaifin annabi da mahaifiyarsa suna cikin wutan jahannama qablar risalati, kuma kafin ayyo aika. Dan uwa musulmi, don haka ashe kenan kai kana nan a ɗaki ne ake baka, baka sani ko baka bincike. Ɗan uwa musulmi, wannan mummunar aqida ce, wannan mummunar aqida ce, ɗan uwa musulmi. Don haka wato wannan mummunar aqida ce, ita aka gini wannan sallah raka'a ɗaya, inji Allah, inji wannan littattafai nasu. Alwahidatu fi salatina aqidatun batilatun bi nususi hadhihi al-ayat al-qur'aniyya. Wannan aqida rusassa ce saboda wayannan ayoyi da suka zo suka rushe shi. Wa kullu man yusalli raka'atan wahidatan, to duk wanda ka gani yana cewa shi duk sallah raka'a ɗaya yake mata, fi kulli salatin, a cikin kowace sallah, fa huwa sahibu hadhihi al-aqida, sawa'un ya'lamu am la ya'lam. To wannan aqidansa kenan, ko ya san da ita, ko ya karanta ta, ko bai karanta ta ba, ko yana kwance a daki bai san gabar ba, bai san yamma ba, wani ne kurin ya zo ya cusa masa wannan ra'ayi, to ya sani aqidarsa ne. Ƴan uwa musulmi, aqidansa kenan, shine sahibu hadhihi al-aqida. Hadha inda man bana hadhihi al-aqidata. Wannan da haka ta zo daga cikin tun farkon wanda suka Yahuda wanda suka gini wannan aqida, akan ta suka gine ta. La min indika, wai ba da kai ma nake ba, illa aradtuha li ta'lama ma anta fihi. Ni na kawo abin da suka rubuta ne na wannan shirmen don kai mai yin raka'a ɗayan ka san halin da kake ciki. Wannan jumloli duk suna tare. Wa hadhihi jumalu, wa'annan jumloli da na kawo, wa'anda kaman sun fita alaman sallah, a ba su fita ba, laysat jumalul isti'radiyya, ba jumla ne isti'radai ba, li anna laha alaqatun bir rak'atil wahidati, domin suke da alaka da raka'a ɗaya a cikin sallah da suke yi na raka'a ɗaya. Aw ba'd ar-raka'ati li'annaha qutiyat ajza'uha, ba ma raka'a ɗaya ba, domin raka'a ɗaya akwai wato wa tahhir baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i as-sujudi, akwai ruku, akwai sujjada. Wa tahhir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujudi. Idan zaka kulla raka'an sai kayi tsayuwa, kuma kayi utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, sannan ka kama gwiwa, shine raka'an da nan, domin wannan raka'a mushtaqqun minar ruku'i ne, ba don kama gwiwan nan da ake a cikin sallan ba, ba za a kira ta ma raka'an ba har mu amsa. Wannan abun shine ma'anar raka'a din. Don haka akwai tsayuwa ka karanta Qur'ani, akwai ka kama gwiwa, shine ma'anar raka'a. Akwai in ka dago daga raka'a kama gwiwan nan ka tafi ka je ka yi sujjada. To wayannan qutti'at ajza'uha, an yanke, wato an yanke mata abubuwan ta gaba ɗaya malam, an yanke mata abubuwa gaba ɗaya malam, gaba ɗaya an yanke ta, ba ma ruku'u, domin sulmuye ne da ka zo kurun zaka sulmuya wuf ka tafi ƙasa. Wannan irin sallah, ƴan uwa musulmi, ina gaya muku Allah ya gwada min ita sau biyu a duniya. Na ganta a masallacin mu na nan Kaduna Santa mu, inda muke sallar Juma'a, inda muke sallan komi. Mutum biyu, ina ta windo na ƙarshe na gabar, malam, na ga wasu mutum biyu sun taho da gudu. Muna sallah, ina ta wannan a zuciyata suna sauri an tsere musu kenan. Malam, daga zuwa malam katini guda biyu, daga zuwa kawai a gaban wundon nan da nake, sai suka sulmuya suka kafo goshinsu malam, daga kafo shi suka tashi suka miƙe suka wuce kawai. Malam, annan na ga ikon Allah. Ban sake ganinta da ido na ba sai mitin da muka yi da Malam Yahaya Masussuka, da Malam Yusufu na Dabo, da ni Alhassan Lamido, da Malam Awwalu na Amurka, da wannan Malam Salihu Salahuddin na Kano. Wallahi sai nan na sake ganin ta sulmuye da ka tsaya sai kai wuf ka tafi, in ka je ka kafa sai ka taso. Babu ruku'u, babu ruku'u, yan uwa musulmi, babu ruku'u. Mu tsaya mu yi adalci. Shi Malam Awwalu na Amurka raka'a biyu yake yi lokaci wanda ya zo ya ce yana neman mu yi raka'a biyu a nan gari. Malam, sai gashi da ya dawo ya ce to ayyin da ya samu malami ya ce sa masa raka'a ɗaya, ya ce mana amma fa shi yana da bambanci da shi, ba zai iya irin sallan sunnan ba. Shi zai yi ruku'u, shi zai ɗago ya yi sujjada, shi ba zai sulmuye ba. An ce to yanzu kaga mu da ka bar mu a kwana kenan. Ka sami mu da sallar mu da muka saba ta alqur'anin mu da muka fahimta. Mala wani ka sai mu zo mu dawo raka'a biyu, yanzu yau ka dawo raka'a ɗaya kuma gashi nan ma an samu saɓani. To ƴan uwa musulmi, duk wanda ya kauce masallan nan da muke, wallahi malam haka zai zama. Haka zai zama, ƴan uwa musulmi. Don haka shi ƴan uwa musulmi, wannan abubuwa ita ma an yanke ta. Sai ka yi sallah, mutum mai hankali ne kai. Malam, za ka yi kabbar iqamanka, kai kabbaranka, ka zo kai karatun sallah, Ka zo ka kama gwiwa ka ɗago. Inda zaka gane ɗagowanka shine gamawa. Idan ka sulmu ya ka tafi baka ɗagon ba, to ka bar goshinka a ƙasa, kar ka ɗago shi, mu ga yadda zaka tashi. Ashe ita ma sujadan gama ta shine ka ɗago. Malam, kai ka hankalta mana, kai hankali. Malam, babu natsuwa. Kuma irin wannan sallah da muka gani, ina ne allazina hum fi salatihim khashi'un? Ina ne wa qumu lillahi qanitina? Sai kun tsaya kun natsu, kun kaskantar da kai. Malam, ku sa tsoron Allah, ku natsu. Fa Allah ya ce a sallah, fa iza da ma'anantum fa aqimus salata. Idan ba yaƙi yanzu kun shiga nutsuwa, to ku natsu ku tsaye da sallah. Yanzu wannan dan Allah akwai natsuwa ko kai ne yi? Akwai natsuwa irin wannan? Ƴan uwa musulmi, don haka ƴan uwa musulmi, ga Allah a kai basira a matsayinka na mai hankali. Kai basira a matsayinka na mai hankali wanda Allah ya baka hankali, ɗan uwa musulmi. To don haka ashe ɗan uwa musulmi, wannan kaji aqidan, wannan ita ce aqidan waɗanda suke yin sallah raka'a ɗaya. Wal kalamu la'ana, magana a yanzu ɗan uwa musulmi, ala hifzi salawati fi ayi halin min al ahwali. Yanzu magana ne na kiyaye sallah a cikin kowane hali na wani haloli a cikin wannan fasali na sallah da muke, sawa'un fi halatil khawfi wa adamil istiqrari aw adamul istiqrari aw fi halatil maradi aw adami taharati aw adami istiqbalil qiblati aw adami libasi. Ko a wani hali ka samu kanka, Allah bai yafe sallah ba sai ka kiyaye ta. A cikin halin tsoro ka samu kanka, ko kuma rashin tabbata, an kora kanan, an kora kanan, ko kuma ciwo ne ya same ka, ko kuma a'a baka da tsarki ne, ko kuma baka samu daman fuskantar alƙibla ba ne, ko kuma baka da kai, ko baka da riga, Allah bai cire maka ba. Ko baka da riga, malam, sul ɗinka a duniya, in lokacin sallah yayi sai kai sallah, babu wanda Allah ya fi sallah. Su masu fiqhu ma da suka zo sai aka ce to idan liman bai da riga, bai da wando, zindir, mamunsa ba su da riga, ba su da wando, duka jama'an wurin rashi tsare shi ya same su, ba mai sutura. Malam, ka je ka duba littattafan fiqhu. Suka ce to yanzu ga liman kuma ya zo, an haɗu, wace irin sallah za a yi? Sai suka ce to liman kar ya koma gaba, a yi safu ɗaya kawai, duk tsayinsa ko daga nan zai kai Kano ne, liman shi ma yana cikin safun, kar a sa shi a gaba, domin in an sa shi a gaba, in ya duka ya ruku, ai tashin hankali ne ga mamu. Malam, kaji fiqhu da wayo. Sai aka ce to ai safu ɗaya ko daga nan zai kai Kano ne, liman shi ma cikin su. Da Allah idan liman na cikin su, idan an dukawa zai ga bayan wani? Kaji hikima wajen masu fiqhu su ma. To shi yasa sallah ko baka da sutura, wallahi in lokaci yayi sai ka tsare ta kayi ta. Allah bai yafe maka ita ba. A cikin wannan halaye, waltafitu ayyuhal ikhwa, ay ayyuhal ikhwatul iman, ya yan uwa na imani, ku waiga ku je cikin suratul Baqara aya 238, aya 239, inda qaulihi ta'ala hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Yace mi?
وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu, ya ku musulmi masallata, ya ku masallatan Allah. Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye sallolin nan. Kun ji jam'in sallah malam. Hafizu ala salawati, ku kiyaye jam'in sallolin nan. Sai ya ce was-salatil wusta, da sallan nan ta tsakiya. Malam, kaji wani tarkiki. Ku kiyaye sallolin nan. Sai Allah ya adafin wata sallah, adafil wato adaful wato adaful khasu alal ami, wato ya ɗauko ya ware wata sallah ya saki adafinta a ciki. Inji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qumu lillahi, wajen kiyaye sallan ku tsaya domin Allah, qanitina, ku kaskantar da kai. Duk mai sallah ya kaskantar da kai, wanda bai kaskantar da kai ya zo bai sallah bai da sallah. Fa in khiftum, idan kun ji tsoro na lokaci ne, na'am.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Fa in khiftum, idan kun ji tsoro sallan ba za ta tsayu ba a cikin wannan halaye da Allah ya faɗa ba, farijalan, to ku yi sallah kuna tafiya da ƙafa. Ku yi sallah kuna tafiya da ƙafa, ku yi sallah kuna tafiya da ƙafa, rijalan, ku yi sallah kuna tafiya da ƙafa. Malam, in banda Allah wa yake ba da doka? In banda Allah wa yake tsara addini?
Yace in wurin an fashi ko an kore ka a wajen yaƙi za a kashe ka, Allah don ya kare maka ranka, Allah ya ce ni ne mai sallan, to kai sallah kana tafiya, karatu da ka saba, kai ruku'u da ka, ba sai ka kai kanka ƙasa ba kuma zaka kashe kanka kenan ai, ba sai ka kama gwiwa kai ruku'u, farijalan sallar tafiya, kai ruku'un da ka, kai sujadan da ka, tasbihi yanda ka saba, aw rukubana, idan Allah ya baka arziki kai ko kana kan abin dabbar ka, ko jaki ko doki ko keke ko mota ko babur, duk abin da kake a kai na kayan tafiyarka, Allah ce kai sallah a kai. ‘Yan uwa musulmi, malam, in banda Allah babu mai tsara addini. To amma fa Allah ce fa idza ma'anantum, idan kuka samu natsuwa, kuka shiga natsuwa, wannan abin duk ya kwaranye babu, Allah ce fadhkurullaha kama allamakum, ai fa sallu kama allamakum fil qur'ani, ai ku ambaci Allah nan, ma'ana ku yi sallan nan kamar yadda Allah ya sanar da ku, ba annabi ya sanar da ku ba, kama allamakumullah, kama allamakum, ku yi sallan nan ta Allah kamar yadda Allah allamakum ya sanar da ku, ya ka ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo muku, malam takunu ta'lamuna, abunda da can ba ku san shi ba, sai da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam, kun ji abin da ake don haka sallah sai ka natsu, sallah kuma sai ka yi wannan salloli. To Allah ya ce wato ku tsare salloli da sallan nan ta tsakiya. Wa nabhasu fi hadhihi al-aya, za mu binciki wannan aya, hafizu ala salawati was salatil wusta, inna salawatil khamsi laha salatun fi wasbiha. Wannan salloli guda biyar da Allah ya zana, ya ce idan kun lissafa za ku samu sallah a tsakiyanta, in dai kun iya lissafi. Wa idza akasta salataini fi janibin, idan ka ware sallah guda biyu a gefe, wa salataini fi janibin ukhra, ka ware salloli guda biyu kuma a gefe ɗaya, wa tajidu salatan wahidatan fi wasfiha, to zaka samu sallah guda ɗaya a tsakiyanta. Ka je ka lissafa ka gani. Malam, kaji hikiman ayan Alqur'ani, kaji yanda Allah yake tsara mana ibada mu. Mai hankali shine zai gane, mai imani da Alqur'ani shine zai gane. Ka je ka cire biyu a nan tsakiya, biyu a nan, to zaka samu sallah ɗaya. Idan asuba da azhar ka cire a matsayin guda biyu, ka je ka cire wato abin magariba da isha'i, zaka samu la'asar. Idan la'asar wato da magariba, da la'asar da magariba ka cire, ai da azhar da la'asar ka cire, idan la'asar da magariba ka cire, ka zo ka cire isha'i da asuba, zaka samu azhar a tsakiya. To ka biyo su duk, in har ka zaga su, zaka samu sallah a tsakiya malam. Shi wa salatul wusta. Don haka kai a matsayinka na musulmi wanda Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ka tsaya domin Allah, ka natsu, ka kaskantar da kai zuwa ga Allah in ka zo tafiya, sannan ka zama allazina hum fi salatihim khashi'una, ka ji tsoron Allah, ka natsu. Idan ka ce Allahu akbar wa tabattal ilaihi, ka yanke komai sai zuwa ga Allah kawai. To kai ɗin nan Allah yake ce maka a irin wannan hali, wato ka tsaye da sallah yanda take a cikin natsuwa, ƴan uwa musulmi. To ka duk yanda ka kasa su zaka samu sallah a tsakiya, in ji Allah. So wa hadhihi al-aya, wannan aya kuma mu'akkadatu, ita ke ƙarfafa ala anna salawatil mafrudati yawmiyan khamsa salawatin ka sa'iril ayati sab'a. Wato wannan aya ta ƙara ƙarfi akan lalle sallolin da muke na lokaci na rana ɗaya na farilla guda biyar ne, kamar yadda ƴan uwanta ayoyi suka gudana tuni mun yi bayanin su, ƴan uwa musulmi. Allah ya ce fa in kuntum farijalan aw rukbana, idan kun ji tsoro ba to ku tafi ku yi sallah kuna cikin tafiya, aw rukbana, ko kuna kan awan hawan su, li adam istiqbalil qiblati, saboda rashin samun daman fiskantar alqibla, wuri yayi wuri. Wa fi halati tihi, ko ɓangaren batan kai, aw ila ayi jihatin yasuqul mar'al khawf wal qitalu, kowace jiha ne ma, kowane ɓangare ne inda tsoro ko yaƙi ya kada mutum, to a nan din zaka yi sallah. Ba za ka ce bari duk da yaƙin nan bari in juya in kalli alƙibla ba, a lokacin za a kashe ka. Malam, kaji yanda Allah ya sunun nafsi, yanda Allah yake kare rai a kada kashe ta fil ma'arakati, a cikin fagen daga, wa safari ko tafiya, fil khawfi fa yusalli ila tilka jihati, duk inda wannan abun ya kora ka, Allah ya ce yi sallah a wancan inda aka kora ka, inda ka fuskanta din. Bi qaulihi ta'ala, shi ma ba da haka kawai zaka ganin da zancen Allah ne fi suratul Baqara, suratul Baqara aya ta 115, walillahi al-mashriqu.
ولله المشرق والمغرب.
Na'am.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Yace mana.
إن الله واسع عليم.
Kai da wannan halaye suka same ka, aka ce ka sallaci duk inda aka kora ka, ka ba da sallata, me yana shakkan ka?
Me kake shakka? Allah ta karkai shakka, walillahi al-mashriqu wal maghribu. Duk jihohin nan, gabar da yamman da kudu da arewan, gaba ɗaya na Allah ne, shi yayi su. Fa aina ma tuwallu, Allah ya ce to tunda haka ne, duk inda aka juya ku aka kada ku, in dai sallah ne, ku yi sallan ku, fa thamma wajhullahi, a can ne akwai yardan Allah, a can din Allah zai karɓe ta. Inna Allah, lalle Allah wasi, Allah mai yirwa ne, mai yalwan baiwa ne, ba zai takura ka kada inda za ka yi ba. Gashi an koro ka, ya ce kuma duk wanda ya bar lokaci, duk rintsi wanda ya bar lokaci ya wuce, Allah zai kama shi. To gashi an koro ka daga gabar, an kora ka yamma, kuma lokacin sallah, Allah ya ce kana gudun buyan kai sallanka, Allah ya karɓe ta. Malam, kaji yalwan baiwa ta wajen Allah. Ba shi yasa ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraji. Wannan addinin naku ban sa muku takura a ce kun shiga ku rasa inda za ku fita ba. Domin millata abikum Ibrahim, addinin baban ku ne, ku ji sauƙi yanda yake zuwa wajen Allah subhanahu wataala. In ji Allah subhanahu wataala, ashe walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu wa inna Allah wasi'un alim. Wa lidha fasallu ila ayi jihatin yasuqukumul khawf. Saboda haka ku yi sallah a kowane ɓangare, jiha, gabar ne ko yamma ne ko arewa ko kudu, inda dai duk tsoro ya kora ku, wa safari, da kuma tafiya. Misali, an shiga mota daga gabar za a yi yamma, motan ta ki tsayawa, ko an ce kar ba a tsayawa, ko ga ana tsoron wurin dajin akwai fashi, ko kuma a'a, masu sallan nan wanda suke haɗa dafke ne sallah a guri ɗaya, kafin mu zo cikin ismin sa shi ma masu sallah haɗa sallah a guri ɗaya a dafka ta, to ba sai kai sallah a cikin motarka, inda motan ta fuskanta nan in Allah yana nan kai sallar ka, kar ka ce sai ka tsaya ka haɗa ta. Ƴan uwa musulmi, don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, kun ji yanda Allah yake tsara addini da kansa. Ku yi sallan a can, ya qabalu Allahu salatakum, Allah mai sallah zai karɓi sallan ku. Wa amma salatu bin najasati faqad sabaqa fi bayanihi fi suratul ma'idati. Amma maganan sallah da najasa, mutum ga tsarkashi, mutum ga janaba, mutum ga shi dai ga yayi kashi, ga janaba a jikinsa, najasa ta tabbata. Wannan bayani ya gabata a cikin bayani a cikin suratul ma'idati fi bayanil wudu'i, a cikin wato maganan wudu'i ya sake dawowa aya ta 6 suratul ma'idati, inda qaulihi ta'ala ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق.
Na'am.
وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Yace
وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا.
Na'am.
فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Wannan sura da kuma aya da aka baku, Allah na ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza kuntum ila salati, idan kun miƙe kun tashi za ku tafi zuwa ku yi tsaye da sallah, to fagasilu wujuhakum. Magana alwala riga ya gabata a wancan darasi. Fagasilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum, ku wanke hannayenku, ilal marafiqi, zuwa ga gwiwowin hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku, ilal ka'abaini, zuwa ga idanun sawu guda biyu. Wa in kuntum junuban, amma in kun zo mini alwala za ku min sallah, idan kun tabbata kuna da junuban, junuba, janaba, kun sadu da iyalanku, fa tahharu, tukun ku yi wanka. Ai ma'ana tsarki Allah ya kira shi a nan, ma'ana fa tahharu, ma'anan wannan fa tahharu fassaraha ayatun ukhra fi suratin nisa'i. Wata aya ta fassara faɗaharun nan a cikin suratul nisa'i aya 43, inda qaulihi ta'ala ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Yace
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط.
Na'am.
أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا.
Na'am.
فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. إن الله كان عفوا غفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a suratul Nisa'i ɗin aya 43, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallan nan, kar ku kusanci sallan nan ta Allah, wa antum sukara, alhali kuna ƴan giya, alhali kuna ƴan giya, hatta ta'lamu, har sai kun san ma taquluna, abin da kuke faɗa, kun kuma ba ƴan giya ba. Muminai masu magana tsayayya, wato ba wai tana nufin in ka sha da asuba, bayan sallan asuba kafin la'asar, kafin azhar ta sake ka ba. A wannan aikin banza kake yi. Ku bar shan giya, ku tsaida wa Allah sallah in kuna son sallan ku ta karɓu. Wala junuban, kuma kar ku yi sallah kuna da janaba. Mai sallah yana da janaba ba mazaunin gida ba ne, mai ruwa a hannu, a'a, ba shi ba ne, illa abiri sabili. Malam, kun ji karɓar larura wajen Allah. Sai dai mayankin hanya, mutum ne yake kan hanya, wato janaba ta kama shi, yana tafiya da iyalinsa, hatta tagatasilu. In ba haka ba, to in janaba ta kama ku kafin ku alwala, hatta tagatasilu, har sai kun yi wanka. Ba ma tagasilu ba, a bi mazidi ta'i, hatta tagatasilu, don in an tsaya hatta tagasilu, zaka hatta tagasilu makanahu, a hatta tagatasilu, har sai kun yi wanka, gasalul gasalala. Wa in kuntum marada, in kun kasance ba ku da lafiya, ga janaban kuma ga ruwan, au ala safarin, ko kuma kuna kan tafiya ba ruwan, au jaa ahadun minkum min al-gha'ibi, ko kuma ɗayan ku yaje yayi ba haya, yaje yayi kashi, yaje yayi tutu, ya zo kashi da duwawu ba ruwa bai wanke ba, aw lamastumun nisa, ko kun sadu da matan naku ga janaba, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, sallah da najasa ta zo, barin sallan za ku yi, ku ce sai ran da kuka samu ruwa ko lokacin da kuka samu ruwa. Allah ya ce sam, in dai sallar tawa ne, ku tafi da wannan dattin, fatayammamu sa'idan, ku je ku yi taimama a wuri ɗayiban mai kyau, famsahu bi wujuhikum, ku shafi fiskokinku, wa aidikum, da hannayenku kawai, sai ku tada sallanku. Malam, kaji yanda ake yi, idan ma kana cikin mota ne, wato sallan mota ta kama ka, don an ce farijalan auruku bana, ko kana kan abun hawa, bugi abun da kake zaune din kai sallah. Kushin mota ne ka buge shi, wa kullu ma fawqa turabi turabun, su maka suka ce, wa kullu ma sa'ida ala wajhi al-ardi fa huwa ardun. Duk abin da ka gani in ba kasan ma take a gabanka, duk abin da kushin motan da menene, duk abin da ke da shi, wato ka buge shi, ka shafi fuskanka, ka shafi hannayenka, kurun ka tsaye da sallah a cikin motar. Sallan nan Allah ya karɓe ta, in ji Allah. Inna Allah, kai lalle Allah kana ya kasance afuwa mai yafiya ne. Allah mai rangwame da Allah ku ji rangwame malam. In ba don haka ba, duk wannan abun in sallah muka kuskura sallah ta wuce muka kafin mu ruwa, sai Allah ya kama mu, amma sai Allah ya kawo wannan larura. Gafura, Allah mai gafara ne. Ƴan uwa musulmi, to muna ganin maimakon abin din audio yayi tsawo, za mu yanke shi kashi biyu, nan mu bar shi a kashi na biyar ne yau muka kenan ko? Don haka sai mu bar na gaban kuma ya zama kashi na uku a cikin fasalin sallah. Don haka za mu dakatar da shi a nan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.